Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni ne naku Umar F. Kalifson, wanda kuka fi sani da Kalifson Palmistry a TikTok. Haka zalika ku same ni a Ilimin Tafin Hannu TV channel a YouTube channel. In ba ku manta ba, mun yi karatu akan tafin hannu, inda muka zayyano bayanuka akan abin da ya ƙunshi rayuwar ɗan adam daga tafin hannu, inda ake gani da kuma yadda ilimin yake. Ba iya nan muka tsaya ba, mun dai samu madakata ne kafin mu ɗora gaba. To a samu madakatan sai muka ce to bari mu shigo da karatun burji, wanda a halin da ake ciki a yanzu mutane suna da buƙatan wannan ilimin. Ba dan komai ba sai dai su san yadda za su yi su gyara rayuwarsu. Idan mutum ya bi hanyar da bata kamace shi ba, sai ya dawo ya gyara ya koma inda ya kamace shi. In mutum ya fara aiki ko arziki ko neman hanya ta ko neman arziki ta hanyar da bai kamace shi ba, sai ya dawo ya gyara ya bi hanyar da ya fi cancanta gare shi. In ba ku manta ba, a baya mun yi karatu akan abin da ya ƙunshi introduction, ko kuma in ce gabatarwa akan abin da ya danganci ilimin burji. A inda na yi bayanin cewa ilimin burji yana ƙunshe ne taurari, ko kuma in ce yana tattare da taurari. Wanda a yau za mu yi ɗan yi ƙarin haske ne akan wannan fagen. Kamar yadda na yi bayani, na ce shi burji yana nan kashi-kashi, kashi ɗaya har zuwa kashi 12, wanda kowane kashi akwai abin da yake magana akan ɗan adam, kuma kowane kashi yana magana akan as individual ne, akan mutum ɗaya. So na gaya muku cewa ya ƙunshi ne a cikin element guda huɗu, wanda shine ruwa, ƙasa, iska da kuma wuta, kamar da ake kira turabi, nari da hawa'i da ma'i, inda ake kira da turanci kuma fire, land, ko kuma a ce ko land ko kuma earth, ko kuma a ce sai kuma water ko ocean, sai kuma air. So yau kuma a karatun namu za mu yi magana akan waƴannan taurarin da na yi bayanin su cewa idan na zo yau ko kuma idan muka tashi bidiyo gaba zan ɗan ƙarin haske a kansu, wanda ga su na rubuta according to yanda suke. Farko, menene ɗan adam? Mun san cewa ɗan adam halitta ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi, wanda a jikin ɗan adam akwai ruhi, wanda wannan ruhi shi ake kira da a jikin ruhi akwai kuruwa, wanda kuruwa kuma ita ake kira da spirit da turanci. To ita wannan spirit ɗin tana yana ƙunshe, ko kuma in ce ita kuruwarka take ƙunshe da taurari wajen guda tara a tattare da ita, wanda a wani fagen karatu ilimin taurarin sun fi haka yawa, kuma kowa ya danganta daga irin fagen da ya fi ƙwarewa da kuma fagen da ya fi sani. So waɗannan taurari guda tara Allah ya halicce su a jikin ruhin ɗan adam ne, shine za ku ji ana cewa ɗan adam tara ne bai cika 10 ba. To su waɗannan taurari guda tara ya danganta daga haskawansu, bushashewansu da kuma yadda suke a tattare da kai. Ta yadda za ka samu cewa wani ya fi wani lafiya, wani ya fi wani arziki, wani ya fi wani kwanciyar hankali, wani ya fi wani aure da sauran wasu abubuwa makamantan wa'innan, wanda duk wa'innan taurarin sun ƙunshi wa'innan abubuwan ne. Wa'innan taurarin guda tara ga su nan kamar haka. Akwai tauraron arziki, wanda za ka ga cewa idan tauraron arziki ya kasu shi ma kashi tara ne. Wani za ku samu Allah ya ba shi duka taran, shi yasa ku same shi yana da dukiya sosai, bai san me talauci ba. Wani kuma za ku samu yana da guda uku, which means yana da rufin asiri. Wani za ku samu taurarin kuma tauraron arzikin shi guda ɗaya ne kawai yake ɗan haskawa, which means za ku samu cewa kullum sai ya fita ya nema kafin a ci abinci. To da kuma sauran makamantan wa'innan. Bayan haka kuma akwai tauraron lafiya, ta yadda aka samu wani zai fi shekara bai ciwon kai ba, wani ya gama ciwo ma ya ciwon kai, wani kuma ku samu kullum yana cikin laulayi, wani za ku samu kuma in ya fara rashin lafiya zai daɗe kafin ya warke. Shi ma wannan yana da alaƙa da tauraron lafiya ne. Bayan haka kuma akwai tauraron ɗaukaka, ta yadda wani misali idan ya shigo layin ɗaukaka, kamar yadda muka sani akwai hanyoyin da ake iya neman ɗaukaka ta su, kamar misali a ce harkar entertainment, harkar jarida, harkar kowane fage ana iya samun ɗaukaka a ciki. Amma akwai irin abubuwan da za ku ga cewa ba ɗaukakan ake nema ba, arziki ake nema. To waɗanda suke neman ɗaukaka za ku samu wani da ya fara abu sai ga duniya ta san shi, wani kuma ba ma yana yi don duniya ta san shi ba, kawai yana yin abun ne haka kurum sai ku ga duniya ta san shi. Kamar misali a TikTok za ku samu cewa wani kawai ana mai bidiyo guda ɗaya ku ga bidiyon ya trending a duniya, wani kuma zai ta yin bidiyo irin wannan ku ga bidiyon bai je ko ina ba. To which means shi wannan ɗin yana tauraron ɗaukaka fiye da na wanda zai yi nashi bai tafi viral ba. Haka zalika kuma akwai tauraron so, yanda wani za ku same shi yana da son mata, ko kuma wata mace za ku same tana da son maza, ko kuma ku samu cewa wani yana da son abin duniya, ko kuma wani yana da jin abu, yana da ƙawa zuci sosai akan abu. Shi ma akwai tauraron da yake magana akan wannan, wanda idan naka yana da matsala ko kuma naka bai wani, zai ga cewa duk abin da za a yi maka wajen a burge ka, a nuna ma soyayya, sai ka kai kwata kwata bai burge ka, kwata kwata kai bai maka. Akwai masu irin wannan. Haka zalika akwai tauraron haihuwa, wani ku same shi yana da yara da yawa, wani ku samu yaran shi ƙalilan ne, wasu kuma ka samu cewa bai ma da haihuwan ko kuma bai ma samu haihuwan ba. Akwai kuma tauraron aure, shi ma ya danganta daga yanayin rayuwar mutum. Wani ku samu cewa akwai auri saki, wani ku samu cewa akwai aure huɗu, mata huɗu a tattare da shi, wani ku samu duk wacce ya aura sai ta rasu, ko kuma duk wanda ta aura ma sai ya rasu, wani ku samu auren ana yi ana rabuwa, ana yi ana rabuwa, wani ku samu cewa auren kuma yana zuwa lokaci bayan lokaci, zai yi aure a samu matsala da matan ko su rabu, sai ya daɗe bai aure ko kuma ta daɗe bata yi aure ba, wanda shi wannan yana da alaƙa da tauraron aure ne. Haka zalika kuma akwai na jama'a. Na jama'a na da bambanci da na ɗaukaka. Za ku samu wani yana da jama'a sosai amma bai da ɗaukaka, wani kuma ku samu yana da ɗaukaka amma kuma bai da jama'a. Shi kuma ya danganta, shi ma akwai na jama'a. Wani za ku gani ko abun ƙularwa yayi amma zai ga cewa ya burge jama'a. Shi ma akwai irin wannan, kuma shi ma akwai ya ƙunshi wasu abubuwa tattare da mutum. Haka zalika kuma akwai tauraron farin ciki. Shi kuma tauraron farin ciki shine duk wani yanayi da mutum ya shiga ko kuma duk wani yanayi mutum yake ciki, za ku samu cewa idan kai ne a wannan yanayin ba zai wuce ka rinƙa ƙunci ko kana jin ba daɗi ba, amma ku samu shi yana cikin raha da cikin farin ciki ne abinsa. Haka zalika kuma akwai na ilimi, wanda kuma kowa ya sani, wani ilimin wani ya fi na wani. Wani a shekaru na haddace Ƙur'ani ya rubuta ya kuma yi digiri, wani kuma a shekaru na iya digirin ce da shi, wani a shekaru na ma bai gama makaranta, bai gama secondary school ba. Wannan kowa ya danganta daga irin yanayin yanda Allah ya halicce shi. To waɗannan taurari su ne guda tara da ɗan adam yake rayuwa tattare da su. Haka zalika waɗannan taurarin suna nan, kowanne yana da five joints yana turance, kuma kowanne an ce yana da kusan kashi tara a tattare da shi. Shi yasa kuka samu cewa wani idan kana ta kasuwanci kana wahala a wannan kasuwanci, wani kuma yana yin irin wannan kasuwanci sai ku ga ya blow kawai ya tafi ya yi nisa. Wannan shine misalin waɗannan taurari guda taran da nake magana. So a cikin wannan karatun, idan muka koma fagen karatun burji, kowace burjika guda biyu suna ƙunshe da planet. Mu muna kiran shi da planet da turanci, wanda waɗannan planet ɗin su ne ake kira da sorry, planet ɗin nan guda bakwai ne, sorry. Planet ɗin nan su ake kira da kamar haka. Na farko muna da sun, haka zalika sun suna kiranta da Shams da Larabci, rana kenan. Muna kuma da Zahara wanda ana kiranta da Venus. Haka zalika muna da Mercury wanda suna kiranta da Utarid. Haka zalika kuma muna da Moon, suna kiran shi da Kamar, sai Zohal shi kuma muna kiran shi da Saturn, sai kuma Mushtari mu kuma muna kiran shi da Jupiter. Haka zalika kuma sai Mercury, Munkari, Munkar ko eh, kamar yadda suke faɗa Munkar, mu muna kiran shi da Mars, wanda mun san cewa a tafin hannu suna nan a kowane fage. Kamar nan muna kiran shi Jupiter, wannan muna kiran shi da Saturn, wannan muna kiran shi da Sun, muna kiran shi da Mercury. Nan kuma lower Mars da upper Mars, sai kuma Venus, sai kuma Moon, kamar yadda suke a tafin hannu guda bakwai. So haka zalika su ma a wannan kowane burji yana ƙunshe, ko a kowane burji akwai planet ɗin shi, ma'ana kawakibin sayyara da suke kira da Larabci ko kuma su ce ƙwaƙwabai. So kowane burji yana da nashi. So wa'innan burjikan guda 12, za ku samu cewa su 12n nan akwai wa'inda ka planet ɗinsu iri ɗaya ne. Alal misali Libra, Libra shine suke kiran shi da Mizanu, hawa'in 11 ke, hawa'in bakwai kenan. To shi hawa'in bakwai da turabun biyu, turabun biyu suna kiran shi da Sauro. Za ku samu suna da kawakibin sayyara guda ɗaya, shine Zahara, shine kamar a ce Venus kenan. Ita ma kawakibin sayyara ta ƙunshi abubuwan da yake tattare da mutum ko kuma ta ƙunshi abubuwan da yake tattare da wannan burjin naka, wanda kuma shi wannan kawakibin sayyara akwai mala'ika da ke ƙunshe da shi ko yake tattare da shi. Za ku ji suna Jabra'ilu da sauransu makamancin wannan, wanda kuma a turanci su ma akwai irin sunayen da ake kiransu da shi. Wanda wannan sukan kira shi da ruhani, wanda masu ilimin ruhaniya ko kuma masu ilimin alƙalamin ruhaniya su suna da masaniya akan irin wannan fagen, ta yadda za su iya kiran ruhanin mutum ma su yi magana da shi. Wanda kuma mun san cewa zahiri akwai wa'innan halittun, amma bai zama lallai kai kana ganin su ba, sai wanda yake da ilimin abun. Okay, sai mu koma kan kuma batun burji, tunda mun ji me taurari suke magana akai ko kuma ya tauraron mutum yake based on his spirit. So da haka idan muka dawo kan burji, shi kuma burji yana magana kuma akan ɗabi'a, yanayin rayuwanka da komai da komai da ka sani akan rayuwanka. To don haka shi burji idan kana gidan ɗaya ko kuma a ce kana burjin ɗaya, to a cikin burjin ɗayan shi ma ya kasu kashi 12. Ma'ana cewa a kowane gida da kake ciki, a kowane gida, a kowane burji da kake ciki, alal misali bari na ɗauki misali a ce Himlu. Himlu shine Aries da turanci, narin gidan ɗaya. To idan kai a nature ɗinka ka kasance wannan narin gidan ɗayan, to za ka kasance a cikin narin gidan ɗayan da kake ciki a matsayin shi na burjinka.
Akwai rabe-rabe da shi ma wannan gidan ɗayan ya rabu zuwa 12. In kun fahimce ni kenan, wanda gidan ɗaya akwai magana da take a kanka, na biyu ma haka, na uku haka, na huɗu haka, har zuwa 12n nan. Bayan haka kuma a fage karatun na Arabic ɗin, su kuma suna da ma fuska-fuska. Bayan wannan su ce akwai fuska ta ɗaya, akwai fuska ta biyu, akwai fuska ta uku. Fuska ta ɗaya ga yanayin kamannin shi, ga yanayin da yake kasancewa, ga kuma yanayin da ɗabi'un shi yake. Amma mu kuma in ka zo na Turancin, babu wannan fuska-fuska ɗin, iya gidaje ne 12 yake ƙunshe. Haka zalika kuma bayan waɗannan gidaje 12n da yake ƙunshe, kowane guda ɗaya yana da planet. Misali a ce Aries, Aries na da planet ɗin da ke ruling ɗinsa. So kuma bayan planet ɗin da ke ruling ɗinsa, in ya kasance Aries ya zo a Mercury, akwai abin da yake magana. Idan Aries ya zo a Jupiter, akwai abin da yake magana. Idan Aries ya zo a Zuhal, akwai abin da yake magana. Haka zalika kowane burji 12n nan, idan ya waɗo akan kowane planet, shi ma still akwai abin da yake magana. Amma idan kuna bibiyan karatun a sannu a hankali, ɗaya bayan ɗaya, za ku fahimci me ake magana a kai. Ko baka kai da iya fitar da kanka ba, ko kuma sanin kai waye ba, misali ka fitar da ko namba namba ko kuma ta amfani da date of birth ɗin ba, idan kana bibiyan karatun za ka ji abubuwan da sak kamar kai aka yi magana a kai, a halin ban taɓa ganin ka ba. Yanayin kamanninka, ɗabi'unka, halayenka da duk wasu abubuwa. To ko da misali ka saɓa wasu abubuwan da ya kamata, to zan ɗora ka akan hanyar da ya kamata a ce ka bi. Kamar yadda muka za ku samu cewa in muna videos ɗin, za mu dinga sassauya wasu abubuwan. Idan wannan burji mun kawo kamannin shi da yanda yake da wasu abubuwa, wani burjin bai zama lallai mu mishi haka ba. Ya danganta daga yanayin lokaci da kuma yanayin daman da aka samu, domin komai dama ne, da kuma yanayin research ɗin da aka zauna aka yi. So mun dan ba bidiyon directly nake zuwa in koyi ba, sai na zauna na yi research a kansa, na fitar da main information ɗin, abin da mutane kamata a ce sun sani ko sun fahimta. Yanzu dai bari mu yi magana akan gida-gida ɗin. Idan muka ɗauki for example first house, first house shi yana magana yanayin da mutum zai kasance, physical appearance ɗinsa, yanayin da mutum zai kasance, nature ɗinsa, da kuma yanayin da brain ɗin mutum yake kasancewa. Idan muka ɗauki shi kuma na biyu, na biyu yana magana akan yadda mutum zai kasance, material life ɗin shi, hanyoyin samun sa, hanyoyin arzikinsa, abubuwan da ya kamace shi ta fagen neman kuɗi da sauransu. Abin da gidan biyu yake magana akai kenan. Haka zalika idan muka ɗauki kuma gidan uku, shi kuma yana magana tafiye-tafiye, amma tafiye-tafiyen ba wai masu nisa ko masu yawa ba. Haka zalika yana magana akan relationship. Haka zalika yana magana akan zamantakewa tsakanin shi da ƴan uwansa maza da ƴan uwansa mata, haka zalika kuma da maƙota. Idan muka ɗauki kuma gidan huɗu, shi kuma yana magana akan mutum zai kasance fagen, yana magana akan fagen gado, yana magana akan zamantakewa da iyaye, yanayin alaƙanka da iyayenka, musamman mahaifi. Haka zalika kuma yanayin abubuwan da kake son ya kamata ka zaɓa a rayuwa, ko kuma ya kamata a ce ka nemi yin su a rayuwanka. Shi kuma gidan huɗu yana magana akan enterprises, kamar misali a ce fagen nema. Shi ma yana magana akan nema, amma ba nema kamar yadda gidan biyu yake magana ba. Yana magana still akan passion, yanayin shi ma ban san ya zan iya nuna shi da Hausa ba. Haka zalika kuma yana magana akan shi ma akan love affairs ɗinka, fagen soyayyanka ko zaman fagen rayuwanka na zamantakewa. Gidan shida, muka ɗauki gidan shida, shi kuma gidan shida yana magana akan yanayin lafiyanka, yanayin nutrition ɗinka, haka zalika yanayin kuma yanayin abun da ya kasance, misali a ce relation ɗinka. Kamar shi ma yana magana akan yanayin, in mun fahimta, yana magana akan yanayin jiki, yanayin cikinka, ko kuma in ce yanayin jikinka. Idan muka ɗauki kuma gidan bakwai, shi kuma gidan bakwai yana magana akan zamantakewa na aurenka, yana magana akan rabuwan aure ko yanayin yanda aure zai kasance, da shi ma sauran wasu abubuwa makamantan wannan. Kaɗan daga cikin abubuwan da gidajen suke magana a kai ne. Amma idan aka zo misali akan karatun burjin, yana da kyau kowanne ku ji yanayin da yake, sabida shi ne ya fi damun mutane, ba wai sanin wa'innan ɗin ba. Shi ma wannan ɗin an ɗan muku sharan fage ne so that ku fahimta. Kamar yadda kuma kowane burji bai zama lallai za mu kawo mishi gida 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 ɗin nan according to him ba. Wannan sai dai ko idan mutum ya biyo mu ta WhatsApp. Haka zalika muka ɗauki gidan takwas, shi kuma yana magana akan yanayin school life ɗin mutum, inheritance ɗin shi, legacy ɗin shi, da kuma fagen mutuwa. Idan muka ɗauki kuma gidan tara, shi kuma yana magana akan long journey, kamar a ce tafiya mai nisa. Haka zalika yana magana akan outlook of life, yanayin yadda mutum yake ganin rayuwa, da kuma philosophy. Philosophy mun sani is the sign of wisdom and thinking ko, to yanayin hakan na rayuwar mutum. Shi kuma gidan goma yana magana akan his position or situation, yanayin halin da kake ciki ko ɗabi'an da yanayin halin da kake ciki a wannan lokacin, Ko kuma yadda za ka kasance a wannan lokacin. Haka zalika kuma yanayin tafiyan sunanka, haka zalika honour da kuma public appearance, yanayin zamantakewanka da al'umma ko kuma yanayin da kake da al'umma. Idan muka ɗauki gida 11, shi kuma yana magana kamar support from friends, hope ɗinka, da kuma support from wives, kamar taimakawa ko tallafawa daga wajen ‘yan abokai ko kuma yanayin zamantakewanka da abokai ko kuma yanayin yadda kake za ka kasance da iyalanka. Idan muka ɗauki shi kuma na 12n, yana magana akan yadda the unseen difficulties, kamar misali yadda za ka kasance cikin ganin matsalolika ko cikin ganin damuwoyi, haka zalika kuma maƙiya, haka zalika kuma fagen neman lafiya, asibiti kenan, ko fagen zaman prison kenan, da kuma wasu abubuwa makamancin wa'innan. Wa'innan in short ne abubuwan da su kowane gida yake magana kenan akan yanayin burjin mutum. Wannan ƙananu ƙananu ne, ba iya wa'innan yake magana ba. Idan aka ce za a faɗaɗa abun, so ilimin na da zurfi, yana da faɗi. To mu kuma ba ma so mu yi wannan nisan da zai zamto cewa tun ana fahimta a kasa gane me ake magana akai. Gwanda mu ɗan kawo shi da kaɗan da kaɗan da kaɗan ɗin, ta yanda idan muka shiga karatun mutum zai ɗan fahimci inda aka dosa. Wannan shine iya karatun da za mu yi a yau. Daga kuma karatunmu na gaba za mu fara karatu ne akan yanayin burjin ɗaya bayan ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.